Shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa tsohon kwamishinan addinai na jihar Kano Baba Impossible ya musanta wani faifan murya da ke kewaye gari, inda ya ce aiki ne kawai irin na 'yan kogo da ke neman rataya masa jakar tsaba don da ya kaji su bi shi da tsatsaga. Idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an tafi, shi kuwa wani ango ya riga mu gidan gaskiya awanni kafin ɗaura masa aure. Shugaban hukumar 'yan sandan ciki ta ƙasa ya bayyana cewar wasu 'yan gaza gani ne da neman ganin bayansa ke shirya masa ƙulle-ƙulle ƙasa da awanni 48 bayan da aka rawaito cewar an tasamma baiwa hammata iska tsakanin mai ɗakinsa da 'yan siyasa a nan Kano. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda masu iya magana kan ce mai komai da akwai. Bari shirin na yau ya faro daga can jihar Edo, inda ƙarshen makon da ya gabata, mai sauraro, mun kawo maka labarin yadda wasu mafasa suka afkawa tashar jirgin ƙasan da har ta kai ga sun yi awon gaba da wasu fasinjoji. To sai dai wayewar garin Talatan nan ne sai ga wata sanarwa na cewar waɗancan masu garkuwa da mutane na neman naira miliyan 520 a matsayin kuɗin fansar waɗancan fasinjoji. A cewar shugaban tashar jirgin ƙasar Benson Odiya, ya bayyana cewa 'yan bindigar sun tuntuɓe su domin dai a ce wasu mutum 20 ɗin da suka kama ba za su ba da su ba sai an fanshe su. Sai dai a ce wasa yin hakan ke da wuya, sun miƙa lamarin ga na gaba domin dai su shigo a san yadda za a ceto waɗannan matafiya da basu ji ba basu gani ba. Wannan dai shine karo na biyu da 'yan bindiga ke kai wa jiragen ƙasa hari tare da sace fasinjoji, wanda koda a watan Maris ɗin shekarar da ta gabata sai da irin waɗannan 'yan bindiga suka afka wani jirgin ƙasa da ya taso daga birnin Abuja zuwa jihar Kaduna, wanda bayan hallaka wasu daga bisani dai da sannan Allah sannan Annabi da kuɗin fansa aka fanso sauran. Duk da yake ɗaya ƙarshe mutumin da ya da'awar ya shiga tsakani domin dai samar da sasanci, tuni jami'an tsaron farin kaya suka yi awon gaba da shi. Bar mu dawo birnin Abuja, a inda nan kuma wata ƙididdiga ce da hukumar nan da ke yaƙi da rashawa da almundahana ta ƙasa, wato ICPC, ke cewar wasu manyan hukumomi da ma'aikatan gwamnati ba su taɓuka wani abin kirki ba wajen kamanta gaskiya ayyukansu a watan shekara da ta gabata. Cikin ma'aikatan da suka fada wannan rukuni dai har da ma'aikatar ilimi da ma'aikatar shari'a, sai kuma kotun kolin tarayyar ƙasar nan. Rahotannin dai na nuna cewa kimanin ma'aikatu da hukumomin gwamnati 260 sun amsa tambayoyi daga hukumar kan irin yadda suka tafiyar da aikin nasu a waccan shekara da ta gabata. To sai dai a cewar hukumar wasu sun shiga sahun san barka, wasu kuwa abin da ya ba yabo ba fallasa. A inda a cewar hukumar wasu kuwa da dama daga cikin hukumomin akwai buƙatar su amsa tambayoyi na musamman, la'akari da yadda suka tafi da al'amuran hukumomin har ma dai da kuɗaɗen da gwamnati ta ambula musu. Bari mu dawo jihar Katsina, unguwar Sabon Gari, a inda rahotanni ke bayyana cewa wani ɗan sanda ya bindige wasu yara biyu, a inda uku kuma suka samu muggan raunuka a inda ake taron DJ a yayin bikin wani matashi a unguwar. Waɗanda suka rasa rayukan nasu bayan wannan fusataccen ɗan sanda ya saki kunama bindigarsa sun haɗar da Abdul Jawab Muhammad sai kuma Muhammad Umar, waɗanda wancan harsashi ya hallaka. Wata ganau ta shaida cewa al'amarin dai ya faru ne lokacin da suke tsaka da shagalin bikin wata ‘yarta mai suna Ummi, wanda kuma a ce wata wani lamari da har ya zuwa yanzu ba su san takamaiman abin da ya kawo ɗan sandan gun ba. Ƙarshe dai sai ƙarar bindiga suka ji, wanda kuma ko kafin a je asibiti tuni dai rai ya halinsa, waɗannan yara sun gamu da ajalinsu. To sai dai a cewar mai ba gwamnan jihar ta Katsina shawara akan sha'anin tsaro Ibrahim Ahmad, ya bayyana cewa suna dai sauraron bayanan 'yan sanda ne domin dai a san ta inda za a ɓullo wa lamarin. Muna dai jihar ta Katsina har yanzu, a inda a nan ma dai aka rawaito yadda wani ango awanni kafin ɗaura masa aure ya riga mu gidan gaskiya sakamakon wani haɗarin mota da ya ritsa da su akan hanyar su ta dawowa gida daga jihar Kaduna. Kwamarar Umar Musa Yar Aduwa da ke zaman abokin karatun marigayin ya bayyana cewa a lokacin da suka je wancan taro jihar Kaduna tare da marigayin suka so tahowa. To amma dai cikin ikon Allah a wani lamari da hikimarsa sai suka riga su yo gaba, wanda suna hanya ne aka yi kiransu cewar motar da abokin nasu ke ciki ta hantsila, wanda a cewar sa zuwan su koke da wuya abin babu kyan gani. A cewar sa a nan ne dai aka taimaka wajen miƙa su asibiti, wanda kuma awa 6 daidai da kai su asibiti suka ce gagarin kunan. A cewarsa tuni dai aka yi wa abokin nasu sutura kamar da yadda addinin musulunci ya tanada, wanda a cewarsa a halin yanzu dai suna cikin matuƙar kaduwa.
To babban fatan dai Ubangiji ya gafarta waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mai sauraro, kada dai a sha'afa, bari mu leƙa sashin 'yan talla domin dai karɓar waɗannan saƙonni.
غفرانك ربي غفرانك إني أرجو غفرانك. غفرانك ربي غفرانك إني أرجو غفرانك.
يا عالم الخفيات ويا سامع الأصوات، يا باعث الأموات، يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا خالق الأرض والسماوات، أنت الله الذي لا إله إلا أنت، الواحد الأحد، الفرد الصمد، الوهاب الذي لا يبخل، والحليم الذي لا يعجل، لا راد لأمرك ولا مؤقب لحكمك، رب كل شيء ومليك كل شيء ومقدر كل شيء. نسألك أن تولي ولاية كانو في يد ناصر غاونا ومرتضى سلغارو بلا مشقة ولا تعب يا رب العالمين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، آمين يا الله.
Wannan saƙo ne daga kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamnan jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da mataimakinsa Murtala Sule Galadima Garu.
غفرانك ربي غفرانك إني أرجو غفرانك. غفرانك ربي غفرانك إني أرجو غفرانك.
Lale lale Mudassir,
lale lale Mudassir, Mudassir,
kamfanin kaya kuwa ke yayi Mudassir, kun zamo gayya Mudassir an Brothers ga kamfani da ta da goma, in ana da raba buƙatar ganin biya mun kawo da shakka, ɓangaren asiya a sai da kuɗin Mudassir sun yi zarra.
Mudassir. Mudassir an Brothers ga kamfani ɗaya ta da goma, in ana da raba buƙatar ganin biya mun kawo da shakka, ɓangaren asiya a sai da kuɗin Mudassir sun yi zarra.
Masu buƙatar yin sayayya ku zo Mudassir za ku samu, duka buƙatar ran mun ayyana su zo daidai da namu. Kamfanin komai ya tara ganin ka zai ɗara kai ta jinmu, gashi muna karɓar kiroko da la'idan aka ɗauke naira.
Mai da tsohuwa yarinya game da gyaran soyayya, to ku zo in kun shirya. Yau Mudassir an Brothers muna kiran sarwan hanya, babu sauran yar murya, zo da kai in kai niyya, ko ka aiko ba kunya, za mu bi ka gida mu kai ma abin da kai siya ka dara.
Kamfanin shakundum ne, shakira da kwatance ne, kansu duk mai karko ne, in ka gano mai kyau su ne.
Mudassir an Brothers, kun rufe zancen azas.
Zan masha kallo, hasken ku ya bullo, kun wuce tilo, ciki da mafalo, faɗin komai da ruwan kuku ne batun gaba gyara.
Mudassir, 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 Mudassir,
Komai ya kuna saidawa, da gani yana shaidawa.
Mudassir.
A tamfa ma akwai, kuma ga shadda akwai, a halle shi akwai, kayan furnitures akwai, kamar su gado akwai, dining table akwai, ina 'yan zamani royal chairs akwai, carpet carpet akwai, kuma har TV akwai, sannan da fridge akwai, kaya na kicin akwai, zannuwa na gado akwai.
Madalla, barkanmu da dawowa. Madalla, barkanmu da dawowa. A wancan makon da ya gabata ne dai, mai sauraro, muka fara kawo maka batun jinjirin nan da aka haife shi a asibitin Malam Aminu da ke nan Kano bayan da aka yi wa mahaifiyarsa aiki. To sai dai mun tuna da zuwansa duniya fake da wuya ya sha ɗauri. Ɗaurin da ya sanadiyar haifar masa da mummunan rauni a hannu bayan da aka yi zargin cewa wani likita ne ya ɗaure masa hannu da wata roba awanni 18. Al'amarin da ta kai ga hannun jinjirin babu koken gani. Wakilin mu Kabiru Bello Tukur tun dai a wancan lokaci shine ya fara fallasa wannan al'amari, a wannan karan ma ya sake dawowa domin dai jin inda aka kwana.
Ka san tun farko nan nake bibiyar wannan kes tun da aka yi shi, kuma kusan zan iya cewa ba wata rana da ba zan yi magana da mahaifin yaron ba. Saboda haka na san matuƙar abin da ake ciki a cikin wannan kes kawo yanzu. Kawo yanzu dai za mu iya cewa jikin yaron alhamdulillah yana samun sauƙi game da yadda muke gani a zahiri cewa ciwon yana warkewa, kuma kulawar da ake bawa yaron gaskiya za mu iya cewa an ruɓanya. Tun bayan wannan rahoto da muka yi, gaskiya a ƙasar rahoto ya ɗauki hankali, gidajen jaridu da kafafen labarai da yawa sun ɗauke shi. To gaskiya kamar yadda mahaifin yaron yake bayyana mini cewa kulawar da ake ba su ta ninka.
Yanzu ana kula da yaron sosai sosai matuƙa. Manya-manyan ma'aikata a asibitin suna halartar yaron kusan ko da yaushe, suna gani. Ya ce albarkacin yaron ma za a iya cewa duka yaran da suke wannan gurin, wato an canza yanayin yadda ake ba su kulawa a halin yanzu a saɓanin baya.
Don su ga lafiyarsa. Saɓanin baya.
Saboda haka gaskiya za mu iya cewa in dai ta wannan ɓangaren ne, kuma yaron irin yana responding to treatment, alhamdulillah.
Treatment ne.
Eh, kuma ba a ƙara cewa mahaifin yaron ya ƙara kawo kuɗi domin a sai magani ba. Kasan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka jawo waccan abin nan matsala.
Ƙwarai, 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 ƙwarai.
Yanzu dai kyauta ake yi kamar yadda dama ya kamata a ce an yi ɗin. Tunda wancan ma tambayar kuɗi da aka yi sun ce kuskure aka yi, ba da sanin su shugabannin aka yi ba. To yanzu dai babu zancen maganar tambayar kuɗi, saboda haka ana ba shi kulawa kyauta tukuna kawo yanzu. Amma wani ci gaba shine yadda wasu daga cikin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a yanzu suka yunƙuro, za mu iya cewa wannan labari ya ɗauki hankalinsu. Yanzu ina tabbatar maka akwai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da yawa da suke bibiyar shi wannan lafiyar wannan yaro da shi wannan kes da na ƙasashen waje, musamman ma daga waje.
Na gida kenan ko har da na waje?
Daga waje ne suke bibiyar yadda abubuwan suke tafiya. Ya kasan za mu iya cewa ƙarshen shi ne zai tabbatar da cewa ko za a wanye lafiya ko kuwa ba farkon ba. Tunda idan
Tunda dama a wancan rana shi shugaban asibitin ya ce sun kafa kwamiti domin gudanar da bincike. Yanzu dai wataƙila nake zato abin saurare a jim ya zuwa yanzu menene sakamakon da wato wannan kwamiti ya binciko akan wancan likita da aka yi zargin shine sanadin haifar da wannan rauni.
Eh, kwamitin kasan ya riga ya zauna, inda an kira shi likitan, an kirawo ma'aikatan lafiyar da suke aiki a wannan lokaci. Kusan zan iya ce maka an ɗauko tarihi tun daga lokacin da mahaifiyar yaron ta zo.
Ta zo asibiti.
Kasan ta zo ne za a yi mata aiki don a cire yaron.
A cire yara.
To tun daga zuwanta har zuwa lokacin da aka cire shi, kasan ranar da aka cire yaron daga cikinta, a ranar ne aka gano yana da wannan matsala ta numfashi, kuma a ranar ne aka mai da shi ɓangaren jarirai, kuma a ranar ne likitan ya zo ɗaukan jinin nan, kuma a ranar ne masa wannan ɗauri da ba a kwance shi ba sai da ya awa 18.
A hannu. Awa 10.
Duka shi ranar
Ka gama zuwansa duniya da 'yan awanni ma kenan.
shi yana zuwa duniya aka ɗaure shi. Ka san wata 9 nan da ya a ciki, yana zuwa duniya san ya zo duniya. To zuwansa duniya, ranar da ya zo ranar aka yi wannan abu. To saboda haka kusan za mu iya cewa dai an zauna duka waɗannan, shi ma mahaifin yaron an kirawo shi, shi ma an zauna da shi an ji ta bakinsa. Abin da ba mu sani ba kawo yanzu shine me kwamitin suka ba da shawarar yi.
Ƙwarai kuwa. Abin da suka gano da kuma shawarwarin da suka bayar.
To eh, kamar yadda dai nake ji daga majiyoyi da yake har yanzu ban bar gurin ba, ka san muna ci gaba da kuma muna da kunnuwa a gurin.
Sosai, sosai. Ƙwarai, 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 ƙwarai kuwa.
Yauwa, an tabbatar min da cewa kwamitin ya tabbatar da cewa akwai sakaci. An yi sakaci a aikin. To amma ba mu san wane mataki za su ba da ko kuma suka ba da shawarar a ɗauka ba akan abin, wanda wannan kuma muna dako mu gani idan matakin daga hukumar da kuma shi ɓangaren shi mahaifin yaron.
Daga hukumar asibitin za su faɗa. Shi mahaifin.
Ko da an ɗauki mataki, idan ya ce bai yadda ba, labari har yanzu yana nan, za mu ci gaba da labari.
Sosai, sosai. Sosai, sosai.
Amma idan an ɗauki matakin da ya gamsu, ya nuna shi ma ya gamsu, kuma al'umma ma su ma alƙalai ne za su iya cewa eh abu yayi, to shikenan, ina ga shikenan kuma an zo ƙarshen labari, sai dai kuma zai ci gaba da zama a cikin tarihi cewa an taɓa yin haka watakila.
Ƙwarai, ƙwarai. Sosai. Kuma akwai yiwuwar wanda duk aka samu musamman da laifi, musamman wanda zargi ya fi yawa a kansa, a ɗauki matakin da zai zama izina ga 'yan baya. Domin Kabiru, magana ake fitarar ɗan adam. Kuma galibi a ɓangaren da a iya cewar ɗan adam mai matuƙar rauni, domin jinjiri babu abin da yake iya yi da kansa. Fatan dai Allah ya kiyaye gaba, kuma al'umma suna sauraron su ji irin matakin da ita hukumar asibiti za ta ɗauka da kuma bayanan da shi wannan kwamiti da ta kafa za su binciko al'umma su ji.
Wannan haka yake, kasan abin da yake karyewa da mutane dama zuciya a shi wannan kes tun da aka fara shine yadda wannan ciwo yake a cikin yaron da kuma ba zai iya buɗe baki ya yi magana ba.
Sosai, sosai, sosai.
To Allah ne kaɗai, sai shi yaron shi ya san abin da yake ji a cikin jikinsa.
Ƙwarai kuwa, ya san irin ciwon da yake ji.
Yawwa, yawwa, shine tashin hankalin a nan, sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba.
Abin babu daɗi, abin babu daɗi. To Allah ya kyauta. Muna kuma dakon idan an samu wasu ƙarin bayani, mai sauraro yana dakon ka.
To muna nan muna bibiya.
To ai dama Kabiru, rashin jini rashin tsagawa.
Bari mu je ga batun wani faifan murya da ya karaɗe jihar Kano har ma dai da wajenta, inda aka jiyo tsohon kwamishinan al'amuran addinai na jihar Kano Dr. Muhammad Tahir Adamu da ake wa lakabi da Baba Impossible na yin wasu kalamai mai alaka da shari'an nan da aka kammala makonni 4 da suka gabata na malamin nan Abdul Jabbar Nasir Kabara da kotu ta yi wa hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Abubuwa akan Malam Abdul Jabbari ƙarya aka yi masa, waɗannan abubuwa duk da aka yi sharri ne, gwamnati ce ta haɗa kai da malamai da ƙasar waje ma ta shigo, malamai suka tafi Kaduna suka je suka zauna aka tsatsara abubuwa don a cutar da shi, kuma ba an yi ne don annabi ba, an yi ne don an zagi Malam Dahiru Bauchi, an zagi Ibn Taymiyya, an zagi Shehi, an zagi Malam Abdul Wahabi. Suka san in sun faɗi wannan ba abin da zai yi tasiri, shine aka yi masa ƙarya da annabi.
To sai dai ɓullar wannan faifan murya ya jefa rudani a zakatan al'ummar Kano har ma dai da wajenta, wanda hakan ce ta sanya daga bisani mun tuntuɓi shi Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible akan batun wannan murya, wanda a karan farko ya bayyana cewa aiki ne irin na 'yan kogo da suke neman yaɓa masa abin faɗa. A cewar Baba Impossible, babu shakka an yi wannan tattaunawa, to amma fa haɗe-haɗe ce, zahirin maganar ga yadda take.
Ita wannan murya ta zo min, na ji ta. Gidan rediyon Kano ne dogo fira game da harkar Malam Abdul Jabbari. Nake ba da misali cewa su mutanen Abdul Jabbari, mutanen kogo, duk abin nan da ake yi a wurinsu ba dan an zagi annabi ne wato ake yin wannan ba. Ana yi ne dan an zagi shehi shehi, an zagi Abdul Wahabi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma gwamnatin jihar Kano ba da gaske take yi ba. To a wannan sai suka je suka yanki daidai wannan gurin, maimakon su reporting abin da na faɗa daidai, sai suka yanki daidai gurin sai suka sa. Akwai zaka ji kuma ai maganar biyu ce, ba iri ɗaya ba ce. Akwai kuma inda wani ya bugo min shi kuma a cikin maganar yake cewa kun cuci Abdul Jabbari, kun zalunce shi, Allah zai yi maganin ku, zai yi kaza, zai kaza. Nace shi kenan, mun zalunce shi, abinda muka yi mun zalunce shi, mun cuce shi, Allah zai yi maganin namu. To sai suka yanko nan sai su sa tambaya, sai su sa wannan shi ake cewa wato coroning ne kuma distortion ne, a yanko maganar mutum a sa. Ni ina son tabbatar da jama'a abin nan da muka yi game da Malam Abdul Jabbari, gwamnatin jihar Kano ta yi bakin kokarinta wajen kare mutuncin annabi. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da gudunmawa sosai wajen kare mutuncin annabi. Sannan ni a matsayina na kwamishinan addini, abin da na yi in wannan ma kawai na yi game da maganin Abdul Jabbar ɗin nan ya ci mutuncin annabi, mun kai shi an gabatar da shi an yi masa hukunci, kowanne ya isa ni in tawassuli a wajen Allah. Don haka wannan magana babu ita, yankowa aka yi aka zo aka sa. Ina nan gwamnati ta ba da gudunmawa, mun ba da gudunmawa, ni ma na ba da gudunmawa gwargwadon iko. Malam Abdul Jabbar abubuwan da ya kasa karewa, kalmomin da ya faɗa an ce ya fito ya nuna inda suke, ya kasa nunawa. Don haka a kansa aka yi masa hukunci, wallahu a'lamu. Don haka muna nan a tsaye, abin da muka yi daidai ne, abin da gwamnatin jihar Kano ta yi daidai ne, abin da mai girma gwamnan jihar Kano yi daidai ne, mu ma abin da muka yi daidai ne. Allah kuma ne ya san abin da zai faru. Amma mutanen kogo, mutanen Abdul Jabbar su suka yi wannan, suke yaɗawa da jama'a su ji. To muna sanar da jama'a wannan ba gaskiya ba ne abin da suke yaɗawa.
Yayin da ake gab da shiga zaɓen shekarar 2023, da yawa dai daga 'yan Najeriya na bayyana cewar a wannan karo an sha su sun warke, ba za su ƙara yadda da 'yan walawala ba, za su yi amfani da damar da kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya basu domin dai nema wa kansu har ma da 'ya'ya da jikoki mafitar da ta dace. Wakiliyarmu Salamatu Usman Lawan ta haɗa mana rahoto na musamman akan haka.
Duba da yanayin da zaɓe yake karatowa, inda ake ta gudanar da yaƙin neman zaɓe a wurare daban-daban, yayin da wasu daga cikin 'yan siyasar muke amfani da kuɗaɗe don cimma burukansu na samun kujerar takara. A yayin da babban zaɓen 2023 ke ƙara karatowa, waɗansu mata da muka zanta da su sun bayyana mana yadda wasu 'yan siyasa suka musu alkawari idan suka kawo musu jama'a domin zaɓar su.
Sunana Malama Ummi daga ƙaramar hukumar Ungwaggo. Ni ai wannan taro ba abin da zan ce sai Allah kar i maimaita mana, saboda na ci bakar wahala, wahala kawai na fuskanta, amma ba abin da na ƙaru da shi sai wahala.
To gashi kuma an ce taron ya yi daɗi inda aka yi wa mutane da yawa alkawarin kuɗi, magi ne, kilin ne, sabulu ne. To shin ke baki amfana da wannan abin da aka ce za a baku ba ne ko me?
Ai ni ko soda ba a bani ba. Wannan taro ai ba zan kuma zuwansa ba. Ni na yanzu na da karakiyar duk wanda zai zo i bani kuɗi. Yanci na kawai zan zaɓa ni da Na yanci na, saboda an ga kana cikin talauci, an saka mu a cikin wani hali, shi yasa ake ribatan mu da kuɗi a ce ka je ka zaɓi wanda bai kamata ba. Cancanta zan bi kawai.
Mun ji ta bakin wasu matasa inda suke shaida mana irin alkawarin da aka yi musu idan suka halarci taron siyasa.
Idan ka san kana neman arzikinka, gwara ka ci gaba da neman arzikinka, saboda siyasa yanzu ba ta yi. Ƙarshe in ka je a jima ciwo illata ka, wani ma ya rasa ransa. Inda shawarar da zan bayar ga matasa, kowa ya dara daga rakiyar siyasa. A baka kuɗi, a baka wuƙa, ka je ka sari ɗan uwanka musulmi bayan addinin ku ɗaya. Wani ma bayan ka dawo, burukan da kake neman zai cika ma ba cika ma zai ba. Wani ma bayan an gama ma ya manta da kai.
Hajiya Ummi wata babbar 'yar gwagwarmayar siyasa ce, ta ja hankalin al'umma da su zaɓi cancanta wajen zaɓo shugabanni na gari, duba da halin da ƙasar nan ke ciki na buƙatar shugabanni na gari.
A gaida Salami. Daga can ƙasar Indiya kuma yanzu haka dai wani matashi ne ya shiga hannu bayan da wani matashi ya tsilala wata mata fitsari a ƙafa. Wakiliyarmu Zubaida Bashir Dambazau tana da ci gaban labarin.
An kama mutumin a ƙarshen makon da ya gabata, haka kuma an kore shi daga wurin aikinsa da yake yi a Amurka. A wata sanarwa da aka fitar a ranar Litinin, shugaban kamfanin Tata Sons Chandrasekaran ya bayyana cewa ya kamata a ce jirgin saman ya yi saurin wurin mayar da martani kan wannan lamarin da ya faru. Za mu duba mu gyara komai domin ganin mun kiyaye afkuwar irin waɗannan lamarin a can gaba.
A gaishe ki da ƙoƙari, wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Basir Lawan Ɗanbatta, sai kuma shugaban shirin Kabir Garba Haruna Sheka, Madugu Uban Tafiya. Abubakar Haruna Galadanci da na shirya shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.